To fa, duk wasu alamu fa sun nuna cewa China tana neman za ta shiga yaƙin nan ta taya Iran yaƙe-yaƙe dumu-dumu. Abin da ke wakana, cargo jirgi wanda kuka sani, cargo wanda ke ɗauke da kayan yaƙi, yake ɗauke da makamai guda 16 ƙirar China, yau suka sauka a Tehran. Ba a san me suke ɗauke da shi. Kuma kowa ya san cewa wannan jirgin baya ɗaukan kayan abinci, ba kayan taimako yake ɗauka ba, makamai aka ƙera shi don wannan jirgin ya ɗauka. Amma yau ya sauka a Tehran. Ba san menene a ciki ba. Kuma Trump ya yi warning, ya yi gargaɗi, ya ce China kada ta sake ta shiga cikin wannan lamarin yaƙin. Amma China ta yi denying ɗin cewa ita ba ta cikin yaƙin nan fa kwata-kwata. Ta ce ta hasali ma ba ta taimaka Iran kwata-kwata. Sai kuma gashi nan an ga cargo ƙirar China har ɗaɗɗai guda 16. Guda 16 fa ba wasa ba ne ba. Me za ka je ka tura cikin Tehran a cikin wannan yanayi na yaƙin nan da ake? Kai ma ka san makamai ne a ciki. Wani ɗan jarida ya tambayi Trump, yake ce masa, ka ce kun yi magana da Xi Jinping cewa China ba za ta taimaka wa Iran ba, kuma Xi Jinping a haɗuwar ku da kuka yi a May ya jaddada maka cewa ba sa taimaka wa Iran. Ya ce eh, tabbas ya gaya maka. To ya ce to kuma an ga alamun cewa kamar China tana ta taimakawa. Shi ne ce to gaskiya shi ma dai abin zai bashi mamaki in dai China tana taimakawa, saboda yana ganin Xi Jinping a matsayin mutum mai magana ɗaya. In ya ce masa baya kaza, to baya yi, baya ƙarya. Kun gane? To sai kuma gashi wannan cargo ɗin har guda shida ɗauke da makamai a ciki ya sauka a Tehran. Wani ibtila'in nake shirin zai faru wallahi. Amurka gwanda ta tattara ina ta tafi ce daga Gabas ta Tsakiya. To fa yaƙin nan fa yanzu ya canza salo ga baki ɗaya fa. Ƙasashe da dama yanzu suna neman za su tsoma hannunsu cikin wannan yaƙin. Yanzu North Korea ce take magana akan cewa saboda tana samun raɗe-raɗen cewa Amurka na ƙoƙarin za ta yi amfani da makaman nukiliya a cikin Tehran a yanzu haka. Wanda ana ganin ma tunanin cewa sojoji da suke ficewa yanzu daga Gabas ta Tsakiya suna tafiyar su gida, wayan suna guduwa, wayan suna ɓoye-ɓoye. Mu dai a da bidiyo da na gani dai last, sojojin Amurka suna guduwa daga cikin Gabas ta Tsakiya yanzu haka. To yanzu North Korea shi kansa Xi Jinping, abin wani ce Xi Jinping, Kim Jong Un ya yi magana akan cewa in dai Amurka ta sake ta yi amfani da makamin nukiliya, to ya ce within 48 hours, within 48 hours ba zai yi responding. Kusan suna da kusanci sosai tsakaninsu da Amurka da North Korea. Ya ce in dai aka sa makamin nukiliya a Tehran, Iran gabaki ɗaya, to ba za a yi awa 48 ba, kwana 2, ba tare da sun ramawa Iran ba. Ya jaddada cewa su tsakaninsu da Iran suna da ƙulleleliya da ta harkar tsaro da mutunci, ta shiga gabaki ɗaya nuclear umbrellas. Kun gane? Duk abin da aka aikata wa Tehran, to shi ma sai ya ninka wannan ƙasar nan da ta aikata. A yaƙin nan da ake yi, babu abin da ke razana Amurka illa yaƙi ya rincaɓe ya zama yaƙin makaman nukiliya. Da a ce Amurka za ta iya sa makaman nukiliya, da tuntun ta da sa, ba za ta iya sa ba saboda ita ma zai shafe ta. So ga kun ga aka sa makaman nukiliya akwai radiation, shine babban ma abin da ya fi makaman nukiliya illa. Ai gwanda ka mutu a gurin radiation, a nan illa take. Radiation ya mamaye gaba ki ɗaya Gabas ta Tsakiya har Isra'il ɗin. Kuma radiation ya shiga jikinka, lalata fatar ka yake, har DNA ɗinka yake canjawa, ya kasance jikokinka wanda za ka haifa wani ya zo ba ido, ba ƙafa, gurgu, kaza, irin abubuwa na saɓa halitta. Haka radiation ke mai da DNA ɗin ɗan adam. To don haka yaƙin makaman nukiliya ba abun so ba ne ba. Don haka ita ma Amurka da gargaɗu ta ji dai abin da Kim Jong Un ya ce. Da ku follow ɗin Telegram channel ɗina, ga link ɗina a channel a comment section na Facebook. In kuma a TikTok kake ko Instagram, ka shiga danna profile ɗina, za a ga link an sa .me, ka danna za ka shiga. Zan dinga sa muku update, bana awa ɗaya nake sa update a ciki. Ku join, za ku ci gaba da karɓar update kala kala.